Shedan ya ce yana tsoron Allah. Kaga ashe tsoron Allah ga baki kowa na iya iddi'ai. Ba ku ji wani ɗan ta'adda shekaran jiya ya ce yana tsoron haɗuwa ta da Allah ba? To kana tsoron haɗuwarka da Allah haka ta'addanci, haka kashin mutane? Jama'a, mai kashin mutane ka tsoron haɗuwa ta da Allah? Shi wannan ba sai wani ya ƙaryata shi ba, Allah ya ƙaryata shi da kai ne. Me Allah ya kawo alama ta mai tsoron haɗuwa da Allah? Me Allah ya ce cikin Suratul Kahfi? Yace faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal madha? Falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Faman kana yarju liqa, duk wanda ya zan yana ƙaunar haɗuwa ta da Ubangiji, haɗuwa ta lamai lafiya, yana tsoron haɗuwa da Ubangiji kenan ko? To me ya kamata yayi? Allah ya ce falyamal amalan salihan, ya aikata aikin ƙwarai. Tsakaninku da Allah, 'yan mi sunan su? Kidnappers, aikin su ana ce mai amalu salihun? Ce na tsoron haɗuwa, kana tsoron haɗuwa da Allah kashe mutane. Yau a ce ya faɗi adadin mutanen da ya kashe a sashi aljanna, wallahi bai shiganta, don bai san adadin su ba. Wanda ya kashe mutane ba su da iyaka, ka na tsoron haɗuwa da Ubangiji. Me a hukuncin Qur'ani game da mutumin da ya kashe musulmi guda?
من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا.
To bari haka nan, kun ji da Allah ya ce katabna ala bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bighayri, duk wanda ya kashe rai ba tare ta kashe wani rai ba, ba kisasi kai ba, bai kashe kowa ba ka zo har kashe shi, aw fasadin fil ard, ko ya watsa banna cikin ƙasa irin waga da annan suna watsawa, eh, to laifi ne, faka annama qatala nas jami'a, kamar ya kashe mutanen duniya gaba ɗaya. Shi yasa a cikin wasu maganganu na nace kakka aje makami ta ya kashe kowa don shi a matsayinka ga wurin Allah. To wai shi mai kashin mutane babu gaira babu dalili, ya kashe, ya sha jini, ya kashe, ya gama cin matan mutane, yanzu sulhu ya kabaɗa. Ya gama cin matan mutane ko? Kwashi mata a kai cikin daji ya kwana da wanda yake so. Ya gama, yanzu a zo a yi sulhu, ana kashe mutane. Kai, ku ida kashe saura mana. A zo a ida kashewa. Ai yanzu ta bayyana cewa ɗaure muku gindi an kai. Ɗaure musu gindi an kai ko ba ɗaure musu gindi an kai ba? To ga ɗan ta'addan da jami'an tsaron Najeriya gaba ɗaya sun gagara zuwa, ga 'yan jarida da kyamara sun zo inda yake. 'Yan jarida da kyamara sun zo inda ɗan ta'adda. Ɗan ta'adda gada ya gagari jami'an tsaron Najeriya duka. Duk jami'an tsaron Najeriya ya gagare su. To 'yan jarida da kyamara sun iskan mai. Don haka ashe kenan jama'a, Allah shi gafarta Murtala Asada ya ce turus da cikin gari suna nan. Yanzu sun fito ga hili ko ba su fito ba? Sun fito ga hili. Madalla da ku turus zan cikin gari. An ka zo an ka yi tambaya, sun yi 50 tambayoyin da an ka yi mai. Amma ba wadda ta ba da sha'awa illa Bello Yabo ya yi ƙarya. Wai in Bello Yabo ya yi ƙarya, sama haɗuwa za ta yi? Ko bangon gabas na haɗuwa da na yamma, mi in Bello Yabo ya yi ƙarya? A'a, you keep quiet. Duk tambayoyin da an kai, ya yi magana game da dalilin da yasa suka ɗauki makami, alƙalai na cin amanar su, 'yan sanda na cin amanar su, sarakuna na cin amanar su, akwai mahauta inda ake yankan Fillani, an yi kaza. Waɗanga bai kamata a hishe su da saboda ajiya ba. To duk ba su adda manufa ba, don kusan wai plan ne. Majigi ce an ka shirya. To da shi da su waɗanda shirya su, kowa ya hito ga hili, ga Bello shi ya hito. Me an nake wai ke ga maciji, don me aka biya shawu? Ya da bai shayi. Bello Yabo ya yi ƙarya. Shi yasa ni buɗa muku da wanda yawa, da Bello Yabo da yawa mutum guda ƙarya, da wanda yawa sama da mutum miliyan 200 ƙarya. Don Allah, wane ne gungume mai maƙaryaci? Yanzu kai da ka huskanta mutanen Najeriya ka hesa musu ƙarya, baka ji kunya ba, sai don Bello Yabo ya mutum guda ƙarya, sai mito kuma mutumin ga lalatacce ba ma ne abin ƙwarai ba. Shi ke Bello Yabo ya yi ƙarya, to Bello Yabo ya yi ƙarya, a zo a kashe shi. Ku ce ya zo da bindiga ya halbe ni, na yi mai ƙarya. Tunda yanzu maganar ɗan ta'adda ta fi ta Bello Yabo mai wa'azi. Allah ya kai mu ga wannan lokaci. Dama ba yana cikin ashratus sa'a ba? A wulakan, a ƙaryata masu gaskiya, a gaskanta masu ƙarya. To ka diba mutum individual, civilian, civilian ya fito da tuwahin soja, Me yayi? Eh? A'a, tuwahin soja, sannan da bindigogin da ba wanda ya kamata ya mallake su illa gwamnati. Kuma gashi, kuma da hannun gwamnati an kai wannan majigin. Yanzu shi wancan ɗan ta'adda da ya kashe mutane ba su da iyaka, ya kwashi mata, ya gallaza musu, ya gallaza ma maza, ya gallaza ma mata, ya ci mutuncin jama'a, ya yi mi yayi, yau duk gara shi ga gwamnatin Najeriya da Bello Yabo. Abinda ake so a nuna kenan, gara shi da gara shi mun hiso ne bisa ga Bello Yabo. To don Allah a zo Bello Yabon da ba a so a kai, shege ya bari ni kai gobe. Wanda duk ya bari ni kai gobe asibi, Allah shi ɗebe ma uba ne albarka. A zo yau cikin dare a kashe ni. Kuma ya kata annan ba. Amma dai na ce kun yi ƙarya, kun ci amana, kun yi munafukan Allah kuke. Wannan duk abin da za ku yi ya rage naku. Mun faɗi wannan kuma za mu ci gaba da faɗi. Ko ba ya kata annan ba? To ka gani. An iza 'yan jarida, an zo an yi, ashe ana kaiwa inda yake. Ashe an san inda yake ko ba a sani ba? To, mi tsaye da jami'an tsaro? An yi declare ɗinsu 'yan ta'adda. Ni declare ɗinsu 'yan ta'adda? To, gwamnati ta declare, to ga ɗan ta'adda. Ɗan ta'adda hira ya kamata a yi da shi ko a ɗauka mai mataki? Mataki ya kamata a ɗauka mai ɗan ta'adda. Amma wa zai ɗauka tun da babu gwamnati? Iyakar gwamnati, ƙarfin gwamnatin Najeriya ga su Bello Yabo. Su da an karama. To duk wanda ya bar mu da rai, Allah shi ɗebe mai albarka. Zo ga mu a kashe. Komi dai suka su yi. Ta haka wannan shegantaka ce, kuma wannan tonon asiri ne kun kawa kanku. Shi wanda aka cewa ba a san inda yake ba, shi an san inda yake. Ɗan ta'adda na izza. Ya yi kaza, 'yan sanda sun yi musu ba daidai ba, an yi 'yan alƙalai sun yi musu, sarakuna sun yi musu ba daidai. To shi kenan, to 'yan alƙali ya yi muku shari'a, in daka nushi ka sa a ta iskan makawaya waɗanda ba sun hawa ba sun sauka ba a kashe su. Dalili ne, wani addini ya ce haka nan? Musulunci ya laifin wani na shafi wani ga musulunci? To, sannan ku te ku tambayi duk wanda 'yan ta'adda na kama, tsakani da Allah suna bari a yi sallah 'yan sun kama mutum? To in kana sallah kana hana ma wani sallah? Wanda ya san girman sallah yana kama mutane musulmi har ce ka ba su sallah? Yau to ina sallah, in ma ka yi sallah, me amfani sallar ka? Sannan wanda ya zanna bai da sana'a illa kashin mutane ka shaye sallah, bi amfani sallar ka? Allah ya faɗa mana sallah, ya ce, "Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar." Da kana sallah ga haƙiƙani da baka yi kidnapping ba. Kadiba Allah ya kai mu lokaci, jama'a, in mutum ya shiga gidanka, ya tara tufafinka, ya tara talabijin ka da rediyo da mi ya fita, mi suna nai? Ɓarawo. Amma mai shiga gidanka ya ɗauke ka da kai da matanka da ɗiyanka ya tai sai an bashi biliyon, shi ba ɓarawo ba ne. Ba ɓarawo, shi ba ɓarawo ba ne, kidnapper ba ɓarawo ba ne. Kun taɓa jin haka nan? Yanzu in mutum ya zo ya sace ma mashin, ɓarawo ne, amma in ya sace ka shi ba ɓarawo ba ne. Kai ya sace ka gaba ɗai. Sai gwamnatin masu gaskiya, gwamnatin Buhari. To Allah shi ɗebe mawa ga gaskiya albarka. In dai wannan ita a gaskiya, Allah ya ɗebe mata albarka. Da wanda an riƙe da ita duk Allah ya ɗebe musu albarka. Ku ka tsaya laɓe-laɓe a koyewa da ake. Ni ban kewaye, ban rigo, ban kewaye, ni sitiran nika tahiya. Ni abokin karo nika biɗa, wanda ya isa ya hito ga hili. Abokin karo nika biɗa. Rago in yayi ƙahoni, jama'a, ba abokin karo yaka biɗa ba? To Bello Yabo yayi ƙahoni. Wanda ya isa karo in ya haihu ga uwa ta ya hito ga hili. Amma a sa wancan shege, a sa wancan shege, ruwa da shegu. Ku hito ga hili in kun isa, in kun haihu ga uwa ku hito ga hili.
Allah ƙara ma lafiya.
Dr. Ahmad Gumi ba yana kai ma 'yan ta'adda ziyara ba rugo can cikin dajin su? To ya kai ma wannan ɗan ta'addan ziyara. Kuma an yi bidiyo. Kuma bidiyo yana nan ga YouTube. Da yawan ku kun saurari, kun ga bidiyon ko? Kun ga jawabin da shi ɗan ta'adda ya yi. To ina roƙon ku da wanda ya gani da wanda bai gani, don Allah ku koma, ku koma saurarin bidiyon nan. Bidiyon da an kai lokacin da Dr. Ahmad Gumi ya kai musu ziyara. Jawabin da shi shugaban 'yan ta'addan ya yi. Ya ce Emir na Shinkafi ya yi musu ƙarya. Sarkin malaman Shinkafi ya yi musu ƙarya.
Gwamnatin jihar Zamfara ta yi musu ƙarya, don haka ba su koma amince musu. Ashe Bello Yabo ya fara yi mai ƙarya. Waɗannan duk maƙaryata ne a wuri ne. Emir na Shinkafi, sarkin malaman Shinkafi da gwamnatin Zamfara duk maƙaryata ne a wuri nai. Ashe kenan ƙarya in ma an ka ce a kira waɗanda na yi mai ƙarya a kashe su, kafin a kawo garin albarushin ya ƙare. Amma abin da ya bani mamaki kuma, waɗannan da ya ce ma maƙaryata, sai gashi ya tambaya farkon da an kai mai da 'yan jarida sun ka iskan mai. Akwai wata takarda da annan tana yawo ga social media, ana cewa kai ka gaskiya ne, kai ka ya ce gaskiya ne, shi ya rubuta ta, ta neman sulhu. Kun ga takardar? Shafi uku ce. To ku diba shafi na biyu. Mai girma Emir, ka sani ni ba ɓarawo ba ne. Kidnapper mai kama mutane ya tafi da su cikin daji a kawo miliyan 40, miliyan 30, miliyan 50, miliyan 10, miliyan 5, ba ɓarawo ba ne. Ɓarawo ma shi shi ɓarawo. Kuma mai girma Emir, wane Emir an mai girma? Maƙaryacin can, wancan da ya ce maƙaryaci. Sannan mai girma gwamnan Zamfara, Bello Matawalle, Barden Hausa, haka yake cewa. Shi maƙaryacin can komo mai girma. Don haka shi ma Bello Yabo da an ka ce ya yi ƙarya, ku bari banda gobe za ku ji an ce mai girma Bello Yabo. Ramin ƙarya ai ɗan guntu ne jama'a, baya da tsawo. To shi da mutane ba su da experience sai ai ta bugo mai da cikin da wani shegin gora kuka koma muka kai. Ko da an ka haife shi ina wa'azi. Ko da uwa ce ta tsuguna ta haife ina Bello Yabo na wa'azi. Ba inda yake sa'ata ta kowane gefe. Kowane gefe na mali nai. In bancin ta kidnapping. Kidnapping shi kuma ba koyo ne aka yi ba. Yau ina so sai in tara ku in irin ku, irin ku, irin ku, in bi hanyar da ya biya za bindiga ya samu tai mutum mu ma mu koma daji mu tare. Ai ba koyo ne aka yi ba. Kidnapping training ɗinsa ake yi? Ai iskanci ne kawai. Yau in muna so sai in aji Qur'anin ga sai in ɗauki bindiga in ja ku mu je mu tare mu ma. Iskanci koyo ne aka yi? Ai ba koyo iskanci ake yi ba. Iyaka waɗannan na fihi zama 'yan iska ya haɗu da su, waɗanda ya kamata su ɗauki mataki zuwa ki ɗauka, sun fihi zama 'yan iska. Ya Allah, duk wanda kula da haƙƙin rayukan mutanen Najeriya yake yayi banza da su, Allah ka yi banza da rayuwa ta yi. Duk wanda ya kamata su ɗauki mataki a kare rayukan jama'a, a kare dukiyoyinsu, a kare jinin sun ka ƙiya, Allah ka yi banza da su. Allah ka izo musu tasu mutuwa ba da daɗewa ba. Allah ka izo musu yi mutuwa ƙasƙanci. Mulkin da ka ba su, Allah ka sa su bar mulkin na cikin ƙasƙanci da wulakanci. Duk inda wani kidnapper yake, Allah ɗebe mai albarka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.